Uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky Hafizahullahu na garin Illela sun fara zaman juyayin shahadar Imam Hussaini alaihi salam na wannan shekara a Husainiya Illela. An fara zaman ne a ranar Asabar 1 ga watan Al-Muharram, Hijira 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan 7, 2022. An buɗe wannan zaman makokin ne da sanya tuta baƙa ta juyayin Imam Hussaini alaihi salam a nan Husainiya Illela, wanda 'yan uwa suka gabatar da ƙware-ƙwariyar fareti a wurin sanya tutar. Bayan kammala sanya tutar ne aka shiga cikin Husainiya aka zauna kamar yadda aka saba. Wakilin 'yan uwa musulmi na garin Illela, Malam Muhammad bin Ismail, ya buɗe wannan zaman makokin da addu'a. Bayan kammala addu'a sai aka kira Dr. Jabir domin ya karanta abin da ya sawwaƙa daga cikin Alƙur'ani. Bayan kammala karatun Alƙur'ani ne sai wakilin 'yan uwa na garin Illela, Malam Muhammad bin Ismail, ya shiga bayani akan watan Al-Muharram da kuma taya al'ummar musulmi shigowa sabuwar shekarar musulunci ta 1444. Bayan kammala wannan sai ya fara jawabi akan waƙi'ar Karbala. Sai rana ta uku inda muka samu halartar babban baƙo, muƙaddamin ɗariƙa, wato Sheikh Abdullahi Araba, babban limamin masallacin Juma'a na garin Araba, inda ya zo ya gabatar da jawabi akan waye Imam Hussaini.
Al'ummarsu. To ga shi kenan tun da shi ahlul baiti ko to daga annabi sai wa kaga shi bane ahlul baiti a ta samu annabi wannan bai don ba a shiga ɗaki sai da ƙofa. Ai haka na ga annabi na daraja gare ka, ahlul baiti ba kunya na ba gare ka, to ka gyara. An samu ga Imam Rida alaihi salam yadda ce jinƙan Allah da abin tabbata maga mahaifi ne. Duk da wannan wata na Muharram ya zo ni ba a taɓa ganin shi na dariya ba saboda baƙin cikin da muke tare da shi. Yanzu baƙin cikin zai rinjaye cikin wani wannan watan sai lokaci ya ƙare. Shina nan sai kwanukan 10 sun shuɗa. Idan ini na 10 ya zo, wannan ini za a ganin shi wannan shine ini na musiba ta. A shi duk baƙin cikin gare yi na kwana 10 na ta kwana 9, uban dawaki na hissuwa. Baƙin cikin sai da ini na 10. To saboda haka nan sai shi to wannan shine ini wanda aka kashe Hussaini alaihi salam a ga wannan ini.
A rana ta uku bayan kammala jawabinsa sai 'yan uwa masu tamsiliya suka shigo domin yin tamsiliya akan irin abubuwan da suka faru a Karbala. Bayan kammala tamsiliyar sai aka shiga waƙoƙin juyayi tare da dukan ƙirji. Bayan kammalawa aka yi addu'a aka sallami 'yan uwa. Sai rana ta huɗu inda a wannan zaman shi ma muka samu baƙo, babban baƙo mai jawabi, wato Sheikh Qasim Yusuf Kalmalo. Ya gabatar da bayani a kan maudu'in da aka bashi. Bayan kammala jawabinsa sai rana ta biyar inda muka samu baƙuncin babban limamin masallacin Juma'a na garin Illela, wato Sheikh Salihu Liman Illela, inda ya gabatar da jawabinsa a kan muhimmancin Ashura a cikin al'umma. Bayan kammala a cikin jawabin da yake ga kaɗan daga cikin abin da yake ga kaɗan daga cikin jawabin da ya gabatar. Bayan kammalawarsa aka shiga waƙoƙin juyayi na tunawa da irin abubuwan da aka yi a Karbala tare da dukan ƙirji. Bayan kammalawarsa sai wakilin 'yan uwa musulmi na garin Illela, Malam Muhammad bin Ismaila, ya yi rufe taro da addu'a. Bayan kammala addu'a aka sallami 'yan uwa.
Ƙarshen rahoton kenan, Armiya'u Muhammad, Almizan TV, daga Illela ta jihar Sokoton Najeriya.